A nan kuma ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa da kuma ƙungiyar manyan ma'aikatan wutar lantarki da na kamfanonin haɗin gwiwa sun dakatar da harkokin kasuwanci a shalkwatar ma'aikatar wutar lantarki ta tarayya da ke Abuja. 'Ya'yan ƙungiyoyin biyu sun kuma kulle ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu da sauran ma'aikatan ma'aikatar, inda suka dakatar da shige da fice a ginin ma'aikatar wutar da ke gundumar Maitama a Abuja. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da babban taron ƙungiyar ƙwadago na NLC da TUC ya baiwa gwamnatin tarayya wa'adin 31 ga watan Mayun 2024 don janye batun ƙarin kuɗin lantarki. Ƙungiyoyin sun ɗauki wannan mataki ne a ƙarshen taron majalisar zartarwa ta ƙasa da suka gudanar a tare. Babban sakataren riƙo na ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa, Ibekwe Dominic, ya shaidawa wakilinmu cewa za a ci gaba da rufe ma'aikatar wutar lantarki har sai gwamnati ta saurari buƙatun ƙungiyar ko kuma idan ta kira taro don magance matsalolin. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa ƙarin kuɗin lantarki zuwa kusan kashi 300 cikin 100 an yi shi ne ba tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki ba. Inda suka ƙara da cewa batun sake duba albashin ma'aikata baya samun kulawar da ta dace.